إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu, yau za mu tashi Kashfu Shubahat, wanda shine darasi na ɗaya, sannan darasi na 54 a cikin wannan littafi na na'am Jami'u Mutuni Tauhidi wal Aqida. Littafi na biyu shine Kashfu Shubahat, darasi na farko. Kashfu Shubahat, ma'anan suna wannan littafi shine yaye shubaha, yayewa ko budewa ko tonawa. Malam ya amfani da wannan suna saboda akwai wasu shubuhohi guda 15 da ake tattaunawa da wasu malamai da suke kore yiwuwar a ce musulmi ya fita musulunci. Suna ga duk laifin da za ka yi, inda ka yi kalmar shahada, kana nan a musulunci. Shi kuwa malam yana so ya tabbata a wannan littafi akwai wasu dalilai guda huɗu da za su iya jawo mutum ya fice daga musulunci. Kamar yadda wasu ayyuka ne ke sa a shigo, to wasu ayyuka ma suna iya sha a fita. Akwai ridda bil i'tiqad, akwai ridda bil qawli, akwai ridda bil fi'li, akwai ridda bil tarki. Abubuwan nan guda huɗu sukan iya jawo mutum ya ridda. In mutum ya ƙudire Allah biyu ne, ko ya ƙudire ba Allah, ko ya ƙudire kowa Allah ne, ko ya ƙudire Allah yana da farko, ko ya ƙudire Allah yana da ƙarshe, ko ya ƙudire Allah ya yi kama da wani, ko ya ƙudire wani ya yi kama da Allah, ko ya ƙudire Allah ya haihu, ko ya ƙudire an haifi Allah, ko ya ƙudire Allah ya riƙi ɗa, ko ya ƙudire Allah yana tawaya ko yana mutuwa. Duk waɗannan abubuwan ƙudirce su a rai da yadda da su, komai sallarka da azuminka da zakkarka da hajinka da sanka Allah ga manzansa sun fitar da kai musulunci. Shine ridda bil i'tiqad. Akwai ridda bil qawli, walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya ce sun faɗi kalmar kafirci kuma sun kafirce bayan imaninsu. Tunda Allah ya tabbatar ga wani ya shigo ya fita, thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ka duk waɗannan dalilai ne da ke gaya mana ana iya fita bil qawli. Haka bil fi'li, mutum ya je gindin gunki ya sujjada da san ransa da yaddarsa da amincewarsa da gangancinsa. Wannan sujjada da ba a wa kowa sai Allah, ka je kai ma wani da nufin bauta kana sane, wannan aikata wannan aikin ridda ne. Ko mutum ya ɗauki ƙur'ani ya saka a masai, ko ya shafa man najasa, ko iyayya gashi bitarki, ko ka ga wani abu Misali, wani ya jefa Ƙur'ani a najasa, za ka iya ɗaukowa kai kuma ka bashi. Barinsa a najasa yarda da an jefa shi ne, ko amincewa ne, inda kana da ikon ciro shi. Shi sa malam a waɗannan shubuhohi guda 15 da yake son ya raddi ga masu ganin in an cewa mutum yana sallah, wannan ya aikata aikin kafirci, ko ya aikata aikin ridda, ko ya aikata aikin da bai kamata ba, sai su dinga ganin kama an kafirta musulmi. Malam ya ce ba a kafirta musulmi, amma dole a wa musulmi bayanin kafirci don ya guje shi. In kuma yana sane da iliminsa da saninsa da yardarsa da amincewarsa ya fada ciki, ta ba wani dalilin da yasa ba za a ce masa kafiri ba, tunda shi ya zaba. Amma haka kawai da ganin mutum yana aikata laifi ba za ka ce kai kafiri ba, sai ka ce aikin da kake ba shi da kyau, aikin da kake na kafirci ne, har sai ka ilmantar da shi munin wannan aikin da hatsarin wannan aikin da kuma illar wannan aikin da kuma hukuncin da musulunci ya ma wannan haƙƙin. Shekul Islam ya ce inna takfira wa tafsiqa wa tabadi'a haqqun ila Allah wa rasulihi. Ce ma wane kafiri ko ce ma wane fasiki ko ce ma wane ɗan bida'a ba haƙƙinka ba ne, ba na ƙungiyarka ba ne, ba na ɗariƙarka ba ne, haƙƙin Allah ne da manzansa. Wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil fiski aw bil kufri aw bi bid'atin illa bi nassin min Allah wa rasulihi. Baya halatta wani ya kalli wani ya ce wannan kafiri ne, ko ya ce wannan fasiki ne, ko ya ce wannan ɗan bid'a ne, sai kana da nassi ƙarara daga Allah da manzansa. Amma ba dan ya saba wa ra'ayinka ko fahimtarka ko ƙungiyarka ko ganewarka haka kawai sai ka ce wa mutum kafiri. Duk wanda ya ce ma wani kafiri kuma ba kafirin ba ne, to kalman kafirci za ta dawo kansa. Duk wanda ya ce ma wani kafiri ba shi da hujja daga Allah da manzansa, to ya mu mutumin nan hukunci wajen guda 20 fa. Daga ciki wanda ka ce makafiri fa ka raba shi da mafi girman ni'ima, ita ce ni'imar musulunci. Wanda ka ce masa kafiri ka haramta masa mafi girman gidan jin daɗi, shine aljanna. Wanda ka ce masa kafiri ka yanke masa hukuncin gidan wuta na har abada. Wanda ka ce masa kafiri ka kashe duk auren da ya yi da iyalinsa gaba ɗaya, don ba aure tsakanin kafiri da musulmi. Wanda ka ce masa kafiri ka wato haramta gado tsakaninsa da 'ya'yansa da matansa. Wanda ka cewa kafiri in ya mutu ka hana a yi masa sallah, ka hana a yi masa wanka, ka hana a sa masa likafani, ka hana a yi masa addu'a, ka hana a binne shi a makabartar musulmi, ka hana a yi masa takaba, ka hana a raba gadonsa. Na'am? Ka hana ya amsa amsar mala'iku, ka ruguje sikelinsa da mizaninsa, ka hana shi hawa sira'i, ka haramta masa shiga aljanna, ka dawamar da shi a wuta dindindin. Duk kalmar ka ce ta jawo wannan, bayan ka halatta jininsa. To kaga ai ba kalma ce ta wasa ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce ma wani kafiri faqad ba'a biha ahaduhuma, to ɗayan su ta jawo kansa. In shi ba kafirin ba ne, kanka za ta dawo. Shi yasa ba abun wasa ba ne, abu ne da yake buƙatar nutsuwa da tara hankali. Sannan akwai shurut, akwai mawane. Kafin mutum ya zama kafiri sai an samu shurut na zama kafirin. Sannan akwai wasu mawane, wasu dalilai da za su hana kuma ya zama kafirin ko da ya aikata kafircin kuma. Waɗannan dalilan guda biyar ne. Na farko, mutum yakan iya aikata aikin kafirci ko ya ƙudire kafirci ko ya faɗi kafirci bai zama kafiri ba saboda ya yi abin ne da kuskure. Misali, mutumin da ya shiga daji da raƙuminsa, a kan raƙumin na akwai guzurinsa da kayansa da ruwan shansa ma, sai raƙumin ya tsinke ya gudu, ya iya gudun ya kama raƙumin da ya ƙi kamuwa, ya danna sahara, ba ruwa ba guziri, rawansa na kan raƙumin kuma raƙumin ya gudu. Ya zo ya tsaya ya kalli gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, babu yadda zai iya fita daga saharan nan ko ba ruwan sha. Ya tabbatar mutuwa zai yi, Ya yanke ƙauna, waiwaya nan da zai sai ga raƙumin nan kawai a tsaye a jikinsa. Ya shafa ya ji raƙuminsa ne, ya shafa ya ji ruwansa na nan, ya shafa ya ji guzurinsa na nan. Daɗi daɗi sai ya masa yawa, sai ya ce Allah anta kai ne bawa na, ni ne Allahnka. Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Anta abdi, wai Allah ne bawa, kuma shi shine me yake so ya faɗa? Anta rabbi wa ana abduka. Saboda farin cikin ya maza wa Allah godiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhta'a min shiddatil farahi. Shiddatil farahi. Wannan kalmomi duka na kafirci ne. Ka ce wa Allah bawa, kafirci ne. Ka ce wa kanka Allah, ai kafirci ne. Amma wannan mutumin bai zama kafiri ba. Me yasa bai zama kafiri ba? Saboda akhta'a min shiddatil farahi, farin ciki ne ya ɗauke shi da jin daɗi, maimakon ya haka sai ya juya kalmar ta zama haka. Kaga bai zama kafiri ba saboda yana da uzurin shiddatul farahi. Shiddatul ghadab. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai gadbana asifan. Da aka gaya wa annan Musa, mutanenka sun yi ridda, sun koma bautar ɗan maraƙi bisa wa jagorancin Musa as-Samiri, wanda shi wani irin hatsabibi ne. Dama kowane zamani sai an samu wani hatsabibi an jarabce ku da shi. To shi hatsabibin zamanin annan Musa shine Samiri. Ya shirya dabararsa, ya shirya musu ɗan maraƙi, ya yi masa inji, ya watsa masa wani abu, sai kawai ya dinga kuwar wu wu yana kukan ɗan maraƙi, kawai suka faɗi suka masa sujada. Da suka bauta ɗan maraƙi, a can can annan Musa ya je ganawa da Allah. Allah ya ce wa annan Musa, mutanen ka fa sun ɓata. Ga taura a hannunsa, Allah ya ce masa sun ɓata, amma bai wurgar da taurar ba. Da ya zo ya gani, ya ga lalle mutanen sun bata, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Wanda ya bawa gadin jama'ar Annabi Harun, ya ci kwala Annabi Harun, ya kama gemun sa yana girgiza shi, ya zan baka ajiyar mutane ka bari su shirka? Ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Yasa aka zo da Samiri, qala ma khatubuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athar rasuli fanabastuha. Me hujjaka? Kazalika sawwalat li nafsi. Tsabar san raina ne kawai. Sawwalat li nafsi. Kaga aiki ya samu malaman tauhidi. Ka bar jama'a ka an zo sun sa sun yi ridda. Kuma an tambayi wanda ya kawo riddar, ya ce kawai haka ya ga dama. Da haka annabi Musa sai da ya zo da shi gaban gunkin da yayi, yace unzur ila ilahika zalta alai akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Ka kalli Allah naka, zan gayyanka shi, zan kakkarya shi, zan ƙone shi, sannan zan rege tokarsa a cikin ruwa. Don a nuna maka inna ma ilahukumullahu allazi la ilaha illa hu wasi'a kulli shay'in ilma. To kaga wannan shiddatul gadab da yasa annabi Musa ya wurgar da attaura, ba za ka ce wanda ya samu shiddatul gadab tsakinin fushi ya kai shi ya faɗi wata kalma ko ya wani aiki a cikin wannan fushin ba a masa hukunci. Mutum yana iya tashi a cikin jahilci, cikin ƙauye, nisa da inda malamai suke. Kama wanda ya aikata laifi ya ce ma 'ya'yansa, in na mutu ku ƙona ni, ku ƙona ni, sai na gama ƙonewa ƙurmus, ku ɗauki tokar ku dinga barbaɗa ta akan ruwa saboda ɓacewa Allah, dan na san duk yadda ya danƙe ni zai mun azabar da bai taɓa wani irin ta ba. ‘Ya'yansa suka bi shawarar babansu, da ya mutu suka babbaka uban, suka ƙone uban ƙurmus, suka ɗauki tokar uban suka barbaɗa a kan ruwa. Shi a zatansa, a jahilcinsa, Cewa in kai haka Allah ba zai iya dawo da kai ba, saboda duka tattarwatse ta yadda zai tattaro kan ma yana gashi a gurinsa aiki ne. Sai Allah ya ce kun, dawo yadda kake. Fakana, sai ya dawo yadda yake. Sai Allah ya ce me yasa kai haka? Sai ce Allah, tsoronka nake ji, na maka laifuffuka da yawa. Sai Allah ya ce to je kana ma gafara. Wannan itikadi da musulmi zai kudurace cewa dan an ƙone ni zan guje ma Allah, aqidar kafirci ce. Amma shi Allah ya yafe masa saboda ya fada cikin abin, bai samu wani malami da ya masa fatawa cewa ai ba haka ake wa Allah ban an masa laifi, haka ake zuwa gabansa dai da laifin ake zuwa je a tuba. Kaga wannan itikadi ne na kafirci, amma mai shi ya tsira saboda na sha'afi badiyatin ba'idatin anil ilmi wal ulama wa qa'a fi shubahatin, bai samu wanda ya fitar da shi ba. Shi yasa sai an dudduba irin waɗannan shiddatul gadab, shiddatul farahi, shubahatin, shubaha ta ɗauki mutum ko wani dalili na kuskure ya faɗa wa mutum ya je wani hukunci, kafin a faɗakar da shi, kafin a ilimantar da shi, kafin a ganar da shi, kafin a wayan masa da kai. Shi sa ko malamai da suka ce a wa mutum hukunci da ridda idan ya faɗi wani aiki, ya yi wani aiki na ridda ko ya ƙudura wani abu na ridda, sai suka ce kafin a yanke masa hukunci a tara masa malamai, a wayar da kansa, a ilimantar da shi abin da yake kai ba daidai ba ne. Wani da ya karatunsa ya karatunsa sai kawai zo ya ce inna Allah lam yattakhiz Ibrahima khalilan wa lam yukallim Musa takalima. Ce Allah bai magana da Musa ba, bai riƙe Annabi Ibrahim ba daɗai ba. Kuma babban malami ne. Sai aka kirawo shi fadar sarki, aka tara masa malamai. Sunansa Ja'adu bin Dirham. Malamai suka zo suka dinga bashi hujjoji da dalilai har suka kayar da shi. Aka ce to ka tuba? Yace bai tuba ba, yana na kan rayinsa. Shine sarkin garin ranar sallah, babbar sallah, aka yi fatawa akan a kashe shi. Sai ce a wannan kisan da zan mar layya zan yi da shi. Sai ya hau mumbari ya ce ya ku mutane ku yi layya, Allah ya karɓi layyarku. Ni yau zan yi layya da Ja'adu bin Dirham domin ya wa Allah ƙarya kuma ya ƙaryata Allah. Allah ya ce na yi magana da Musa, ya ce ba a yi ba. Allah ya ce na riƙi Annabi Ibrahim ba daɗai, ya ce bai riƙa ba. Ba yadda za a yi ko ni ina cikin shugaban musulmi in bari a ƙaryata Allah a wa Allah ƙarya. Don haka kuma na tara malamai su wayan mar da kai, su ganar da shi, sun ƙure shi ya ƙi sauka. Don haka an yanke masa hukuncin kisa, kuma ni zan yanka shi da kaina. Ya sauko daga mumbari ya yanka shi. Da wanda ake kira Ibn Arabi, shi ma ya ƙoshi da karatun falsafa da ilimi, sai ya fito ya ce komai Allah ne, cikin nan Allah ne, nan Allah ne, nan Allah ne. In yi wata kasida da duk mai hankali ma ba zai gane ma inda aka shiga ba. Aka tara masa malamai, shi ma aka ƙurar da shi kuma ya ƙi sauka, kuma shi ma aka yanke masa hukuncin kisa, kuma aka zartar da kisa. To saboda haka da haka aka dinga tsare addini. Wani kawai sai je ɗauko wata mas'ala ya zo ya ƙaryata wani abu ma'lumin min addini bid darura. Musailamatul Kazzab yana sallah, yana azumi, yana haji, ya yadda da Annabi Muhammadu manzo Allah ne, kuma sai ya ƙara shi ma annabi ne, sun zama su biyu. Shi bai ce bai yadda da annabi ba. Wasiƙa ma ya rubuto ya ce anta rasulullah wa ana rasulullah, al'ardu baini wa bainaka, walakinna quraishan qaumun la ya'dilun. Min Musailama rasulillah ila Muhammad rasulillah. Wai shi ƙarin shi ma manzo ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa min Muhammad rasulillah ila Musailamatil kazzab, salamun ala man ittaba al-huda, innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga Muhammadu manzon Allah na gaskiya Zuwa ga Musailama da yawa Allah ƙarya. Ƙasa ba tawa bace, ba taka bace, ta Allah ce. Yana ba da ita ga wanda ya so, kuma wal aqibatu lil muttaqina. Mutum 40,000 suka bi shi, suka ce sun yarda annabi ne shi. Sun tashi kiran sallah sai su faɗi annabawa biyu. Ga Ƙur'ani shi ma sai zo da wasu abubuwa, ce shi ma masa wahayi, sai a haɗa biyu. Shi ya baya inkarin na annabi, wai so yake annaba su zama biyu. Shi ƙabilanci ne yake damunsa cewa ya zai bi wata ƙabila, don haka sai dai ya zama annabi can ma da annabi a haɗa annabawa biyu. Saboda ya kai kansa matsayin annabi, ya ba kansa kujerar annabi, sahabbai suka fito suka dinga yaƙarsa, aka dinga yaƙarsa. Hafizan Alƙur'ani sama da 300 suka yi shahada wajen kare martaban manzon Allah. Sai da aka kai shi har gindin katangarsa, aka keta katanga, aka shiga, Wahashi ya kashe shi, aka tarwatsa mutanensa, saboda ya ba kansa matsayin annabi, ya ce shi annabi ne. To ina ga wanda ya kai kansa matsayin Allah? In Musailamatul Kazzab za a irin wannan bataliya a je a yaƙe saboda ya ce shi annabi ne, ina ga wanda ya ce shi Allah ne? Al-Aswad al-Ansi shi ma kawai yadda kikirji ya ce shi ma annabi ne, shi ma aka yi tara-tara, ya sha bugu, aka filla kansa, aka jeho mabiyansa, kowa ya tarwatse. Ɗulaihatul Asadi shi ma ya ce annabi ne, amma shi da ya sha wuta sai ya ce ya tuba, ya janye kalma annabta daga kansa, ya zo ya musulunta a hannun Sayyidina Abubakar. Sai aka dinga nuna shi, yadda ya zauna taro sai a ce shi ne. To kawai sai ya fita jihadi ƙasar Sham, ya je ya shahada a can. Ya ce in ba za a yadda ya tuban ba sai ya shige gaba, ya je ya kare musulunci sosai, ya yi shahada. Sannan ya je ya shahada a yankin Sham. Saja at-Tagalibiyya ita ma ta ce annabi ya ce. Da wuta ta yi wuta, Saja ta zo ita ma ta tuba, ta samu wani tabi'i ya aure ta, ya mai da ita ɗaki, ta ci gaba da masa tuwo. Duk waɗannan abubuwan sun faru fa a tarihi. Nan kusa-kusa ma Ahmad Gulam Alƙadiyani a India, kawai da ya ji Allah ba shi fasaha da zalaƙa da iya magana da basira, saboda zigan mabiya sai ya ce shi ya fauce ma wai malami, shi yanzu annabi ne, kuma shi ne ma Almasihu, kuma shi ne Isa ma. Ya dinga falsafa, ya dinga falsafa. Ingila ta goya masa baya, ta bashi ya hedikwata a London. Nan ma aka bashi duk ƙasashen duniya ya je ya hedikwata. Nan ma akwai Ahmadiyya da makarantarsu da asibitinsu da gurin ibadarsu. Aka zo ya dinga munazara da mutane masu ɗan ƙaranci ƙarancin karatu, yana ta kada su, ya ta samun mabiya. Da gama ga yankin Indiya nan da ka zo da hayaniya ka tara mabiya. Sai wani malamin sunna ya ce masa muƙabala za mu munazara, ba maganar ka ja aya ko in ja aya ko ka ja hadisi ko in ja hadisi, mu yi mubahala. Sai ce kai haɓa ƙadiyani ba annabi ba ne, kai mutum ne kai kamar kowa, kana da ilimi, kana da basira, amma ba annabi ba ne kai, ba kai ne Annabi Isa ba, ba kai ne Mahadi ba, kuma kai ba annabi ba ne. Idan ko kai annabi ne, to ni Allah ya kashe ni, ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni, kowa ya gani. Kai kuma in kai ba annabi ba ne, kace kai annabi ne, bayan Annabi Muhammadu shine annabi ƙarshen zamani, to kai ma Allah ya wulaƙanta kai, tozarta ka, kai mummunan mutuwa. Yace ya yadda, aka ce amin. Amma malam ba ai sati ba sai wani ciwo ya fito masa, ya kukumbura masa jiki. Ya shiga ban ɗaki ya zame, ya faɗa kan toilet, ya mummunan mutuwa. Amma har yanzu yana da mabiya kuma. Wani ca zai mistake aka samu, Santsin tayil ne ya ja shi. Saboda haka wannan littafi na Kashfu Shubuhat yana da mahimmanci a wannan babi, domin tattaunawa ce tsakanin hujjoji da dalilai daga ɓangarori daban-daban. Dama kashafa yana nufin yayewa da buɗewa da bayyanawa. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankuthun. Allah ya ce da na yaye musu azaba zuwa wani lokaci da za su kai lokacin, sai gashi suna warware alkawarin da muka yi da su. Fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin. Gashi nan da yawa akan wannan. Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'inu. I'lam rahimakallah. Mala ya ce ka sani Allah ya ji kanka. Shi malam shi dama addini tausayi ne. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Addini akwai ilimi, akwai hikima, akwai rahama, akwai sauƙi. Shi sa mala ya ce ka sani, kai karatu, addini ba zai ba sai da sani. Rahimakallah, Allah ya ji kanka. Anna tauhida, in an ce tauhidi, huwa ifradullahi subhanahu wata'ala bil ibadati, shine a kadaita Allah da bauta, ka abauta wa kowa sai Allah, shine tauhidi. Da haka ba a bauta wa mala'ika dan yana mala'ika, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa waliyai, ba a bauta wa malamai, ba a bauta wa iyaye, ba a bauta wa aljanu, ba a bauta wa iskokai, ba a bauta wa ruhanai, ba a bauta wa dodanni, ba a bauta wa gumaka, ba a bauta wa ƙasa ko sama ko ruwa ko iska ko taurari. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa huwa dinur rusuli, duk manzannin Allah wannan shine addinin su. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allazi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, wanda Allah ya aiko su da shi zuwa ga bayinsa. Fa awwaluhum Nuhun alaihi salam, farkon manzanni da suka fara wa'azi annabi Nuhu, sai da shekara 50,000 yana cewa malakum min an ubudullaha malakum min ilahin ghairuhu, ku bautawa Allah ba ku da abota da gaskiya sai shi. Shekara 50,000 kuma bai taba cewa Allah na gaji ba. Yayi wa'azi da safe, yayi da rana, yayi a fili, yayi a ɓoye, yayi na ɗaiɗaiko, yayi na jama'a. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba zagi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwar alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin ibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ba da misali, yayi kwatance. Matarsa ta ce ni ma ban yadda ba. Ɗansa ya ce ni ma ban yadda ba. Duk kwatancen nan naka ba mu yadda ba. Jan jama'a suka yi sallama, mun zo a yi mana ƙarin bayani. Ina mijinki? Ta ce kuma kun yadda da shi, mahaukaci ne fa. Da za a yadda da shi ya kamata matarsa fara yadda da shi. Da haka ni ma ban yadda ba. Dinga zagaye unguwa unguwa shekara 50,000, sai da Allah ya ce masa layyumina min qaumika. Annabi Nuhu ka tsaya haka, ba wanda zai ƙara imani kuma an rufe musu ƙofa saboda ai iyayenka. Illa man qad amana, sai iya masu imanin nan yan kaɗan, to ba ƙari. Ya za a yi domin amfanin wa'azi kuma kenan. Dama sa rai ne yasa aka shekara 50,000 ana wa'azi, saboda ana sa ran ko da ɗaya zai gane. Sai Allah ya ce babu. To shine ya ɗaga hannu ya ce to tunda babu, mai amfanin su? Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu Illa fajiran kafara. Ce Allah, to ka nike su. To Allah ya ce, to yadda zan nike su, ai duniya kace a nike, kuma kai ma kana ciki. To ruwa zan yi, ruwan nan zan yi shi ta sama, zan yi shi ta ƙasa. Je ka ka samu katako da ƙusa don koya maka yadda ake jirgi. Za ta alwahin wadusur, mai ƙusa ce da katako, ka je ka yi jirgi. Sai kawai aka ga annabi ya daina wa'azi, ya ɗauki zarto ya tafi daji yana yanko bishiya. Ba a san me zai ba, ba a taɓa ganin abin da zai ba. In za su wuce su ce, a'a, to kai da wani dama wannan kake tun farko, ai da ya fi maka wa'azin da kake, ashe kai da ka iya kafinta, zan kama kujera ta ka gyara mu, zan kama gado na, ana ta izgili. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fa sawfa ta'lamuna. Suka dinga masa izgili. Da ya gama jirgi, Allah ya ce, to ruwan nan fa na sama ne da na ƙasa. In kana son za a kashe duniya, iya duniya ka duk za a kashe ta, to fa duk wani abu mai rai sai ka ɗauki guda biyu, mace da namiji, saboda in an gama komai ya mutu, wannan irin abin waɗannan biyun su zo su ci gaba da haihuwa. Da aka yi dole ya tafi neman ɓera da ɓeranya, da gafiya da mijinta da matarta, da kura da ita da mijinta, duk abu mai miji da mata, sai da ya shiga daji ya dinga nemo su yana zuba a jirgi. Yana zuba a jirgi, yana zuba a jirgi, saboda kada wannan jinsin abin ya ƙare. Ƙwaro ne, tsutsa ce, inda tana haihuwa duk aka ce min kullun zaujani sunaini wa ahlaka illa. Kuma aka ce a halaka wannan zan tseratan maka da iyalanka. Kalmar iyalai Allah ya gaya masa. To da aka tashi ruwa, dama an gaya ma banda matarsa, sai Allah ya halaka matar, ita ma ruwa ya bi ta, ruwa ko ruwa ya bi ta, ko ruwa ya shanye ta. Sai ɗan nan nasa da yake so, wanda ya ƙi jin wa'azi, ya je ce, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafir. Ya kai ɗana, shigo jirgin nan, ba fa za a tsira ba yau sai an shiga jirgin nan. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al. Ce baba, ba zan yi ganganci ba in shiga katako ana ruwa, dutse zan hau, saboda shi ruwan in ya je akwai level ɗin da zai tsaya, kaga ina kan dutse ba zai cin min ba. Sai ce la asima yawma min amrillah, al'amarin ai ba na tsira ba ne, daga Allah ne, ko ina kake sai ruwa ya bi ka ya cinyo ka. Illa man rahim. Fa hala bainahum al-mawju. To dama ruwa ya fara zuwa, wa fara tanur, ruwa ya fara tsiyaya, ya fara kecewa daga sama, yana fitowa da ƙarfi, yana ɗaga abin da ke kansa, na sama da ƙarfi, na ƙasa da ƙarfi. Ka san an ce a kimiyyar zamani yanzu ba abin da ya fi ruwa ƙarfi a duniya. Idan ka matse ruwa, ka danno shi da iska mai ƙarfi, ka matse masa a hanya ƙanƙanuwa, ba abin da ba zai yanka maka ba a duniya. Dutsen da ya fi kowanne ƙarfi, diamond, ruwa yana yanka shi, yana yanka ƙarfe, ba abin da baya yankawa a duniya. To irin wannan tsitin ruwan aka yi musu, wanda ruwa da ke ka sai dai ka kai sama kawai, kana kan samansa can. Shine aka gama komai ya mutu, sai iya na cikin jirgin annabi Nuhu. Kuma Allah ya ce birkin jirgin da kuma kistatan jirgin, wa qalar kabu fiha bismillah majaraha wa mursaha, majaraha bismillah, marsaha bismillah. Da ka ce bismillah sai ta dankara da gudu, da ka ce bismillah sai ta tsaya. Da gudunta da tsayawarta Allah ya ce a ce bismillah, shine ki din, shine birkin, shine totir. To shi yasa kuka ga Allah lokacin da waɗanda suka yi Titanic, injiniya 1000 aka ɗauko a duniya a lokacin ma ba ma injiniyoyin, suka zo suka yi Titanic, jirgi mai ɗaukan duniya. Saboda ranar da za a ƙaddamar da jirgin, wanda ya jagoranci injiniyoyi aka yi jirgin, ya ce ko Allah bai isa ya nutsar da jirgin nan ba.
Saboda fasaha ta ƙare akan wannan jirgin. Yadda kike ya faɗi wannan. Jirgin da mutum 1000 ya injiniya, Allah ya nutsar da shi. Jirgin da mutum ɗaya ya yi, Allah ya tsayartar da duniya da shi. Jirgin mutum ɗaya, Annabi Nuhu, da jirgin injiniya 1000. Ba ma shi jirgin ba ya nutse ɗin ba ma, waɗanda suka yi gangancin ma tafiya su je su ga jirgin, wani kamfani ƙwararru wajen ƙera jirgi mai nutso suka ce wa zai ganganci, dan ganganci ne, ya biya kuɗi, mu za mu yi nutso da shi sai mun je ya ga jirgin da idansa, saboda yawon shaƙatawa ne na masu kuɗi. Suka biya miliyoyin dala saboda jirgin tun da ya nutse ƙasa yake yi. Shekara 70 ne ko yanzu ko 80? An kai 100 yanzu? Ya wuce 100 ko? Titanic 110. Na manta dai shekarun, kai gogulin za ka ga shekarun. 112 ko? To, 1912. To, suka yi ganganci suka tafi gano shi. Suna gudu fa, jirgin da suka ɗauka mai gudu ne, sannan kuma akwai oxygen da ya kwasa wacce zai iya zuwa ya dawo ba tare da oxygen ta ƙare ko kuma injin jirgin. Amma da aka yi duhu, aka yi duhu, aka yi duhu, aka yi nutso, aka yi nutso, aka yi nutso, shi kansa jirgin ya cewa wannan gurin ba gurin zuwa ba ne. Masu kuɗi ne fa, masu arzikin duniya sun mutu ko? Duk sun mutu. To, ba wanda ya san dai abin da ya faru, kawai sun mutu. To, shi yasa ya ce awwaluhum Nuhun alaihi salam. Mu'jizarsa shine yin jirgin ruwa. Kwanan nan a England, abin nan kai China sun kera wani jirgi mai dakon kaya. Wato in kaga irin kwantena da yake ɗauka, abin hankalinka ba zai ɗauka ba. Gari guda ne fa akan ruwa yake tafiya. Kayan da zai ɗauko ya kai su wani guri, ana faɗa abin hankali ba zai ɗauka ba. Duk wanda ya zo da fasahar shine Annabi Nuh. Arsalahu Allahu ila qaumihi lamma ghalaw. Ku ja layi akan kalman ghalau. Din rigimar duniya na akan guluwi ne. Lamma ghalau, lokacin da suka wuce gona da iri, fisalihi na cikin san mutane na ƙwarai. Guluwi, a sa maka iyaka sai ka ƙara wani abu kaɗan, to wannan ƙarin shine guluwi. Mutanen kirki suna maka amfani ta ɓangare huɗu. Ka zauna da su, ka amfana da hikimominsu, ka amfana da iliminsu, ka amfana da shawarwarinsu, ka amfana da sulukinsu, ka amma amfana da addu'a su maka addu'a ma, ka ce da Allah malam an tashi a yi min addu'a. Duk wani amfanuwa ce da mutane na ƙwarai. To wani sai ya ƙara, tun da malam zai iya yin addu'a Allah ya karɓa, to me yasa shi ba za mu ce shi mu roƙe shi ba kai tsaye, ba ma sai an yi wani biye-biye ba. Kaga guluwi kenan. Tunda malamin nan malami ne, har ya isa malami, ai a daina ma roƙon Allah ɗin, shi malamin ma a roƙe shi mana. Guluwi kenan. Kaga an wuce shi daga matsayin malami an kai shi ina? Matsayin Allah. Ya tashi daga malam ya koma Allah. Ko tsabar soyayya takan jawo guluwi, tsabar ƙiyayya takan jawo guluwi. Wani kawai saboda baka son sa sai ka ɗauko shi daga martabarsa ka yo ƙasa da shi. Wani kuma saboda kana son sa sai ka ɗauki daga martabarsa sai kai sama da shi. Yin sama da yin ƙasa duk guluwi ne, bitafarid wal ifrad. Waddan malami ne ya mutu, ana son karatunsa, ana son wa'azinsa, ana son koyarwarsa, sai aka zo aka zana shi a majalisinsa don a dinga tuna da shi. Daga nan abu sai koma bauta. Suwa'an malami ne, ustazu Suwa'an ko Shek Suwa'an ko wali Suwa'an, rajulun ne mina salihin, shi ma da ya mutu sai aka mai da shi abun bauta. Wa Yagusa shi ma sunan malami ne, Wa Ya'uqa shi ma asali malami ne kafin ai gunkinsa. Wa Nasra shi ma malami ne. Waɗannan duk da kuka gani guda biyar ɗin nan malamai ne. Ƙaunarsu ce ta wuce gona da iri. Shi za ku ga ai har yanzu masu ƙaunar malamai fiye da yadda Allah ya ce, ai su ne suke ɗaukan malaman su ce musu Allah. Za ku ji da yake social media ta zo, kowa yana sakin baki yadda ya ga dama. Za ku ji wasu suna kallon wasu malamai da mun san malaman nan, mun san garinsu, mun san unguwarsu, mun san iyayensu, mun san ma ranar da aka haife su da ranar da suka mutu da shekarun da suka yi, wani har asibitin da ya jinya ya mutu duk akwai a rubuce. Amma kawai mun mutane su ce maka wai Allah ne. Don shi Allah ne, babansa da babarsa, ‘ya'yansa fa, malamansa fa, likitan da ya jinyarsa fa, wanda suka binne shi, duk ya sunansu su masu binne Allah, waɗancan iyayen Allah, waɗannan iyayen Allah, jikokinsa su zama jikokin Allah, saboda ɗamsul basirati ne. Wa akhirur rusuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen manzanni, bayan duk an yi manzanni sun zo sun zo sun zo, to na ƙarshen su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa allazi kassara suwar haula'i salihin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, da ya wa'azi ya ratsa mutane, bai fara da karya gunki ba, ya san karya gunki rigima ne a lokacin, tunda an yarda da su. Sai ya ta wa'azi, ya ta wayar da kan mutane. Dama addini wayar da kai ne. To wannan abun fa la yanfa'u wa la yadurru. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, shugaban masu tauhidi, shi ya aikace ya aikin da ya ga shi kadai ne. Shi Annabi Ibrahim fa babu, ba shi da wani kace waɗannan su ne jama'arsa ko ga daularsa, shi shi kadai ne. Kuma gidan da ya fito ma nan ake sassaƙa gumakan ma. Babansa shi ma wani babban shehi ne a gidan bautar gumaka. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Iz qala li abihi ya abati. Ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha aki wa bai ma sani ba. Me waɗannan wanda na ga an kewaye su ana zaune, antum laha akifuna, kuna itikafi. Duk da ya ga ba su gane ba, shine sai ya musu wannan aikin. Ya musu aikin tauhidi, ya ɗauko guma, ya ɗauko gatari, duk ya sassara su da ba sa nan, duk ya sassare musu kafa, wani ya sare ma kafa, wani hannu, wani kafa, wani hannu, wani kafa, wani hannu, sai ya bar ɗaya, saboda akwai saƙon da yake so isar da wanda ya bari ɗin. Kun ga fasaha malam. Ya tafiyarsa gida kuma. Man fa'ala haza bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce waye wa gumakan mu haka? Aka yi tunani duk garin wa zai wani, aka ce okay, akwai wani yaro safatan, ko wani saurayi, ko wani saurayi, wai sunansa, wai ba a ma san sunansa ba. Yuqalu lahu, wai ma me ake kiransa ne? Okay, Ibrahim, Ibrahim. Yuqalu lahu Ibrahim. Qalu ah, shine to fa'atu bihi ala ayunin nas. Wato kafiran dama suna da hikima, suka ce ka aje a fada masa. Fa'atu bihi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. Ku je ku kamo shi, ku zo da shi gaban mutane a tambaye shi don su zama shaida. A anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Kai kai wannan, in kai ne me zaka ce? Kai kai to, kuma an tara jama'a an tsira maka ido, kai ne ka karya gumaka. Ce bal fa'alahu kabiruhum hada. Duk sirrin yana cikin bal ɗin nan. Fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Wannan babban shine ya gaji da kishiya, shine duk ya kakkarya su don ya zama shi kadai la sharika lahu. Amma su da aka kakkarya kafarsu, ai akwai ɗan ragowar rai tare da su. Ku tambaye su in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim. Sai kuma kowa ya haka, to kaji yaro, yaro ya ƙure mu fa.
Farashu ila fa qalu innakum antum ku ne azzalimai fa. Summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i, ai ka san ba sa magana, to ya samu dalili. Afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Ya gama sakonsa, ko ya mutu ko ta mutu ko ta ware ko ta warwara ne. Yanzu ku a dinga bauta abinda baya amfanarwa baya cutarwa, tir da ku da yanzu ba ku da hankali. Sai hukunci kawai yanzu ya rage, shine yayi kuma ya faɗi dalilin da ya sa yayi. Afala taqilun. Yanzu sai shawara, to tunda dama jama'a sun taru, wanda ya ce harriquhu, a ƙona shi, wansuru alihatakum, yanzu ku za ku taimaki fa gumakanku, ku tashi ku taimake su in kuntum fa'ilina. Wannan shawara sai aka ce eh, aka jefa ƙuri'a gaba ɗaya cewa a ƙona Annabi Ibrahim. To anan ne Allah zai nuna shi Allah ne, zai nuna aikin da Annabi Ibrahim ya da izinin sa yi, kuma dan kishin addinin sa yi, kuma dan ya kare martabarsa addinin sa yi, dan ya riƙe tauhidi yayi. To nan kuma Allah zai shigo. Allah ya ce ƙulna, kaga ba mala'ika aka aiko ba, Allah shi ya magana da wutar. Ƙulna ya naru, wannan wuta da aka ce za a ƙona shi, ya ke wuta, kuni bardan. Dama zafin da sanyi da zafi halitta ce Allah yake sa wa wuta sai ta ƙuna, sai ya sa wa ƙanƙara sai ta sanyi. In ya cirewa ƙanƙara sanyinta, ya cirewa wuta zafinta, sai ka ga wutar ba ta ƙuna, ga ƙanƙara ba ta sanyi. Kamar dan Allah ya cire maka ƙoshi sai kai ta ci baka ƙoshi ba. In Allah ya cire maka raɗaɗi sai kai ta jin baka jin raɗaɗi. Bardan sai ce kuma wa salaman. So da amma aka bar shi bardan ɗin kawai, shi ma kamar wutan ne ai, tunda wani sanyin daskarar da mutum yake ya mai da shi kankara. Da aka ce bardan sai Allah ya ce wa salaman, da fa aminci ala Ibrahim, banda kowa, iya Ibrahim. So duk su da suka kewaye wutar sun ga tana ci bal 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 da zafinta da komai, amma iya Ibrahim shi kadai ne ba za ta kona ba. Wa aradu bihi kaidan. Shi sa aka ce ana jefa sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ba ni da kowa sai kai. Shikenan, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ba ni da kowa sai kai. To shi sa Allah ya ce to kana ku da abin dogaro, ni'mal maula wa ni'mal nasir. In ku kana da Allah kana da komai. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi waliya, wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi nasira. In kana da Allah kana da komai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yazo sai ya fara wa'azi cewa waɗannan abun ba su da amfani. To masu su suka sa shi gaba aka yi ta bugawa. Shi ma aka zo ku kashe shi. Wa zai yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah. Su ma da addinin Annabi Ibrahim suke yi a tsaye, babu wani gurbata. Wani mutum, wani shaidani, Amr bin Luhayn al-Khuzai, saboda mutum ne mai alheri, shi kuma ba malami bane, amma yana da yawan sadaka da taimakon jama'a da ciyawa, sai ake son sa. Sai bulaguro je ƙasar Sham, sai ga wasu na bautar gumaka, sai ce ai ko wannan yana haɗa kan mutane, sai je ɗauko guda ɗaya sai kawo maka, ya ce gashi nan, saboda ƙaunarsa da aka yi masa alkunya, aka yi shiru. Sai aka fara bautarsa kaɗan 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 kaɗan, tun ana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, har gumaka suka kai 360 a cikin Ka'aba. Wannan na tarayya ne, akwai na gari gari, akwai na ƙasa ƙasa, akwai na unguwa unguwa, akwai na gida gida, akwai na ɗaki ɗaki, akwai ma na ajihu. Wanda kake babban to sai kai ɗan ƙarami ka sa ajihu saboda emergency roƙo. Shi yasa bayan sahabbai sun musulunta, in suna hira wani sai ta dariya, kai da wancan gunkin kana wani shafa shi, ashe abin banza ne. Akwai sahabin da ya musulunta, Mu'az bin Jabal, da shi da abokinsa, sai suka ɗauke gunkin babansu. Shi babansu akwai himma wajen bautar gunki, sai suka ɗauke gunkin, suka je suka yar abola. Ya zo da safe zai roƙe shi, sai ya ga baya nan.
Ita bai mata gidan, ina abin namu ne? Ta ce lani ma ban gan shi ba. Ya duba gidan kan bai gan shi ba, ya fito waje yana ta jigiya ba wanda ya gan shi, yana zuwa kan bola sai ya gan shi, ce la haula wala. Sannu, ya haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ba kyauta ba, ya ɗauko shi yana ta faɗa. Ya zo ya wanke shi, ya shafe shi da turare, ya babba shi haƙuri. Ita mata ita ma ta musulunta, yaran gidan sun musulunta, shi kaɗai ake ta ɓoyewa, ake so ya gane. In bai gane ba rigima za a yi, sai ya tarwatsa gidan. Sai da ya gama shirya shi, ce ki fa kula da shi, ta ce mai gida insha Allah shi ma zai kula da kansa. Ya fita aka sake ɗauka suka sake jefawa a bola. To a karo na uku da ya je bola ɗauko shi, sai tarar da kare ya ɗaga ƙafarsa yana yin fitsari a kansa. To a nan ne ya gane a abin ya ma yawa. Haba. A kai ka bola a ɗauko ka, a sake kai ka bola a ɗauko ka, a kawo ka bola, haka bari kare ya ba fitsari. A rabbun ya bulu sa'alabani bi ra'asihi laqad khaba man bala alaihi sa'alibu. Kana Allah ka bari wani ya zo ya ba fitsari aka ce al'amarin ka ba ban yadda ba. Ya da gida yana ta faɗa, ya ce wannan ba abin bauta ba ne. Akwai inda aka tura Khalid bin Walid ya je ya karya gunkin garin. Ya je suka taru suka fuffuta da gudu suka watse, kada musifar da za ta samu Khalid ta tarwatso ta shafe su. Khalid ya shiga har da wata bokanya a gurin, ita ma bokanya ya gama da ita, ya kakkarya gumakan. Haka aka zo fatawa Makka ɗin nan, ja al-haqq wa zahaqa al-batil. Annabi sallallahu ga gunki fa an kafa shi, an sa rodi an kafa shi, an yi masa ɗakin kafarsa ta tsaya. Amma annabi sallallahu da ya haka da sanda sai ya ture shi. Ya ka ya ce ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Da annabi ya daki kansa sai ya kife. Sahabbai suka dinga shiga Ka'aba ana ɗauko su, ana nanawa da ƙasa, ana ta tsalle a kansu. Da kuma fa masu daraja ne, masu kima ne. Waɗanda aka zana a garu duk aka sa ruwa aka wanwanke. Sun zana Annabi Ibrahim ya riƙe kibiyoyi guda biyu na yin ƙuri'a. Annabi ya ce Annabi Ibrahim bai yi wannan ba, ce a goge da ruwa, aka sa ruwa aka wanke. Haka duk aka share Ka'aba. Shi ce yanzu muke zuwa muke bauta a gurin. Amma da cike take da gumaka. To shi yasa mala ya ce huwa allazi kassara suwar haula salihin arsalahu Allah ila qaumin yata'abbadun. Mutanen da aka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su, yata'abbaduna, suna yin bauta, wa yahujjuna, suna yin haji tsirara, wa yatasaddaquna, suna ma yin sadaka, wa yazkuruna Allah kasiran, suna ambatan Allah da yawa. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati, sai dai sun sanya shashin halittu wasa'ita bainahum wa bain Allah, su ne tsaka-tsaki tsakaninsu da Allah. Ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, yaquluna nuridu minhum at-taqarruba ila Allah. Ai ba bautar su muke kai tsaye ba, su din muna bauta musu ne domin su din kuma su kai mu zuwa ga Allah. Lokacin da muka zo muka fara faɗa da asirai, akwai sagau. Ka taɓa yin layar sagau? Me ake rubuta ne za a yi sagau? Me mahaɗin sagau? A'a, wannan aikin kenan, aikin layi kenan. Da me ake haɗa sagau? Shashatau fa? Ba ku yi shashatau ba? Akwai layar zana da mahaɗinta, akwai kaudabara, akwai baru uwa uba, baru uwa uba, akwai hatimin Annabi Suleiman, akwai rataye, akwai ɗaurin baki, ɗaure masa baki da mahaɗinsa, akwai fasa bango, akwai birkita kwanci, fasa taro, akwai ɗan mannauma, akwai sammu, akwai kurciya. Bugun ƙasa, fasa taro, ba duhu. Duk waɗannan abubuwan fa tauhidi ne ya kore su, tauhidi ne ya kore su. Su aljanna kan Madabo, su Sumbuka, su Mai Kilago, su Inna Uwa, su Baru Uwa Uba, su Alhaji Malam, su Ɗan Fulani Mai Ƙoƙuna, su Barbushe, sauran waɗannan yanzu duk baka jin su sai dai a tarihi ko a littafi. Duk tauhidi ya kore su.
La ilaha illallah ta tsaya ta ratsa mutane, duk abin shirme zubar da shi ake. Nuridu minhum at-taqarruba ila Allah wa nuridu shafa'atahum, suka ce ceton su muke nema, indahu, a gurin Allah, mithlal mala'ikati, wani ya ce ya riƙe da mala'iku, wa Isa, wani ya ce ya annabi Isa ne Allahnsa, wa Maryam, wani ya ce Maryam, wa unasin gairihim minas salihina, da wasu ma mutane da nagartattu ne, wasu ma da suna da rai ba za su yadda da abin da ake jingina musu ba. Wa ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim. Sai Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jaddada musu addinin babansu Annabi Ibrahim. Wa yukhbiruhum, kuma ya ba su labari, anna hadha taqarruba, wannan kusancin da suke nema, anna hadha taqarruba, wannan kusancin da suke nema zuwa ga wato Allah, wali itiqada, da wannan kudirewar da suke yi, mahadu haqqillah, haƙƙin Allah ne kawai. La yasluhu minhu shay'un li ghairillah, ba a ba wani haƙƙin Allah kowaye. La li malakin muqarrabin, ko mala'ika makusanci kamar Jibril da Mika'il da Israfilu, wala li nabiyyin mursalin, kamar kuma annabawan da Allah ya aiko dukansu, fadalan an gairihi ma, balle wanda bai kai su ba ma. Wa illa fa haula'il mushrikuna, su waɗannan masu shirka, ita dama shirka da kafirci da imani uku ne. Shi kafiri wanda bai yadda ba kwata-kwata, shi mumini wanda iya yadda kwata-kwata, mushriki kuma wanda ya raba kafa, ya musulunci ya kafirci, shine ana bara ana karuwa. Yashhaduna anna Allah huwa al-khaliq wahdahu la sharika lahu, sun ma yadda Allah shi yayi halitta shi kadai, wa annahu la yarzuqu illa huwa, ba mai azurtawa sai Allah shi kadai, wala yuhyi illa huwa, ba mai rayawa sai Allah shi kadai, wala yumitu illa huwa, ba mai kashewa sai Allah shi kadai, wala yudabbiru al-amra illa huwa, ba mai gudanar da lamari sai Allah shi kadai, wa anna jami'as samawati wa man fihinna, dukkan sammai da abin da ke cikin su, wal ardina sab'i, da ƙasa guda bakwai, wa man fihinna, da duk abin da ke cikin su, kulluhum abiduhu, duka in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Wa ta tasarrufihi, suna ƙarƙashin gudanarwarsa, wa qaharihi, da rinjayensa. Fa iza aratta dalila, in kace meye hujja, anna haula allazina qatalahum rasulullah, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, yashhaduna bi haza, sun yadda Allah ke halitta amma kuma sun isu bauta masa. Faqara a qaulahu ta'ala, tafi suratu Yunus aya ta 31, kace qul, wa aka ce ma wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi su mutanen Makka, man yarzuqukum minas sama'i, wa ke zuwa muku da arziki daga sama, wal ardi, wa ke bankaɗo muku arziki daga cikin ƙasa, amman yamliku sam'a, wa ya mallaki ji ya ba ku ji, wal absara, ya ba ku gannai da gani, gurin ganin da kuma ganin, wa man yukhrijul hayya, wa ke fidda rayayye, minal mayyit, daga matacce, wa yukhrijul mayyita, wa ke fidda matacce, minal hayyi, daga rayayye, wa man yudabbir, wai wa ke gudanar da komai da kowa. Fasa yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Qul afala tattaqun, to ba za ku ji tsoron Allah ba? Wannan aya ta nuna cewa sun yadda Allah ke yi, amma ba za su kaɗaita shi da bauta ba. Wa ƙaulahu, kuma ka tafi can cikin suratul mu'minun, tun ka fara karatu tun daga aya ta 70, 84 zuwa ta 89, aya 5 a jere a suratul mu'minun, ka karanta su, zaka ji amsar abin da malam yake nufi. Qul liman lardu, wai ƙasan nan tawaye, wa man fiha, duk abin da ke cikin ƙasar nan nawaye, in kuntum ta'lamuna, in dai kuna da ilimi ku gaya mana kuna da sani. Sayaquluna lillah, za su ce eh, na Allah ne, mun yadda. Ba a da jayayya da su a nan, ba akan wannan aka yaƙi da su ba. Qul afala tadhakkarun, ka ce to ba za ku yi tintintini ba. Qul, sake tambayar su, man rabbus samawati sab'i, wai saman nan guda bakwai tawaye, wa rabbul arshil azim, wannan al'arshin mai girma waye ya kirkire shi? Sayaquluna lillah, ce wannan ba ma jayayya, na Allah ne.
Qul, ka ce musu, afala tattaqun, to ba kwa ji tsoron Allah ba? Qul, ga tambaya ta uku nan, man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne yake riƙe da mukullin komai mallakarsa ne? Wa huwa yujiru, kuma shi yake ba da mafaka da kariya, wala yujaru alaihi, amma shi ba a ba da mafaka a kansa. In kuntum ta'lamuna, in dai kuna da sani. Sai yaquluna lillah, za su ce eh, wannan ma na Allah ne. Qul fa anna tusharun, ta kaka ake juyar da tunaninku, ake sihirtar da ku, ake tambadar da ku, kuna da waɗannan hujjojin. Fa anna tusharun. Wa gaira zalika min al-ayat, kai ta karanto ayoyi ga su na mala ya ce zaka tabbatar da wannan. Fai za ta haƙaƙta annahum muqirruna bi haza, in dai ka tabbatar cewa sun yadda da wannan, walam yudkhilhum fit tauhidi, amma hakan bai shigar da su cikin tauhidi ba, allazi da'ahum ilaihi rasulullah sallallahu wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira su. Wa arafta, kuma kasan anna tauhidal lazi jahaduhu, tauhidin da suka yi inkarin sa, suka yi jayayya da shi, huwa tauhidul ibada, su sa goshin su a gaba su bauta wa Allah shi kadai, a nan aka samu jayayya da su. Yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, wanda a zamanin nan nasu can zamanin da malam yake shekara kusan 200 da ya wuce, ya ce ana kiransa al-i'tiqad, wato ni na kudire ko kudirewa, haka suke kiransa a zamanin. Kama kanu yad'una Allah laylan wa nahara, kamar yadda suke kiran Allah dare da rana. Thumma minhum man yad'ul mala'ikata, wani sai ya ƙara da kiran mala'iku li ajali salahihim, wai saboda mala'iku nagartattu ne, wa qurbihim min Allah, suna kusa da Allah, li yashfa'u lahu, dan su ce maka masa, su bashi alfarma a wurin Allah. Aw yad'u rajulan salihan, ko ya kira wani mutumin kirki, misla Allat, Lat wani mutum ne mai arziki, yana taimakon jama'a, ya mutu aka mai da shi gunki. Aw nabiyan, ko ya kira annabi, misla Isa, kamar ya kira annabi Isa. Wa arabta, kuma ka san annar rasulullah su qatalahum ala hadha shirk, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su akan wannan shirka. Wa da'ahum ila ikhlasil ibadati lillah, kuma ya ce lalle su taho su zo su bauta wa Allah da ikhlasi shi kadai, wahdahu, kama qala ta'ala fala tad'u ma Allahi ahadan, nakira fi siyaqin nafi, kakka bauta wa kowa sai Allah. Wa qala ta'ala lahu da'watul haqq, in dai kira na gaskiya ne to ga Allah kawai ake yin sa, ma'ana bauta ta gaskiya. Wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'aul kafirina illa fi dhalal. Allah ya ce in kana son ka gane masu kiran wani Allah aikin banza suke yi, je ka kan rijiya, ka yi mata haka da hannunka, ya ke rijiya, ya kai ruwa, don Allah ka taso ka zo bakina, ka tsaya ka shekara 10 haka. Sanda ruwa ya taso daga rijiya don ka kira shi, ya zo ya shiga bakinka ya ƙosar da kai, to a lokacin ne masu kiran wani Allah za su amsa musu. Za su amsa musu kenan. Wata haƙaƙta anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatalahum, annabi ya yaƙe su, liyakuna du'a'u kulluhu lillah, domin za a yi ibada. Wato sirrin da ke cikin maimaita Fatiha kullum, dan fa a tunatar da mu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqima. Bayan mun wa Allah alƙawari kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman agajinka da taimakonka, to ka shiryar da mu kuma. Saboda in kaya ma ɗau alƙawarin ba za ka iya yi ba sai da shiryar Allah. Sai ka ce to Allah shiryar da ni as-siratal mustaqima, ka dora ni a tafarki madaidaici, siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Akwai al maghdubi alaihim, akwai ad-dallina. Su waye al maghdubi alaihim? Yahudu. Dallina nasara. Me laifin nasara? Bauta suke ba ilimi.
Me laifin Yahudu? Ilimi gare su, ba sa aiki da shi. Duk wanda Allah ba shi ilimi baya aiki da shi yayi kama da Yahudu, wanda yake aiki da jahilci yayi kama da Nasara. Mai aiki da ilimi da kuma aiki da ilimi da ikhlasi akan shari'a shi ya koyi da minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Wan nazaru kulluhu lillah. In za a yi bakance, a yi bakance gawa? Ga Allah. Me bakance? Ka ce na Allah na maka alkawari kullun zan ba da sadakar 1000. Wallahi sai har ka mutu sai ka yi, har zuwa mutuwarka. Ko mutuwa kai a ranar sai an cire na ranar. Ba Allah bai ce kai ba kullun kai sadakar 1000, amma tun da ka kaɗo alkawari tsakaninka da Allah sai ka cika. Wannan shi ake kira bakance mutlaki. Baka sa ai maka komai ba, kai ka sa za ka yi komai. Akwai wanda zai ce Allah akwai jarabawa da zan yi, ba ni tabbas ko zan ci ko ba zan ci ba, amma in ka kaddara na ci, ni kuma tun daga ranar da na samu aiki na alkawari a cikin albashi na zan dinga ba da 10,000 har na mutu. Wallahi ya hau kanka. Da ka ci jarabawa shikenan ka samu aiki, to nauyi ya hau kanka. Allah ina tsoro zan bi hanyar na, amma ina tsoro wani zai iya kashe ni. Allah in ka sa na wuce lafiya ba wanda ya kashe ni har na je inda zan je in dawo, ni kuma ne maka alƙawari zan yi azumin wata ɗaya. Sai kuma ka wuce lafiya ka je ka dawo lafiya, to dole ka yi azumin nan. In ma ka mutu sai 'ya'yanka sun maka. Akwai matar ta jirgin ruwa yana tambal tambal, ta ga zai kife, ta ce Allah kai ne fa hannun jirgin nan yana hannunka fa, haka ni dai so nake in koma gida, na maka alƙawari in dai baka kifar da ni ba na koma gida zan azumin wata guda amma godiya. Sai jirgi ya tsaya cak, ta je ta dawo, kafin ta yi azumi ta mutu. ‘Ya'yanta suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana bin baban baba ku bashi za ku biya mata? Suka ce, ya ce to bashin Allah ma ana biya. To shi yasa waɗannan abubuwan suna zuwa mana ne ta ƙofa tara, su ake kira usulul shirki. Na farko tsafi. Allah ka raba mu da tsafi, ko a yi mana komi ko a yi mu yadda, shine na farko. Na biyu alkihana, bokanci. Na uku at-tadayyur, camfi. Na huɗu azzabhu li ghairillah, wani ya sa ka ka yanka wani abu ba da sunan Allah ba dan neman wata buƙata. Annazaru li ghairillah, wani ya ce ka ɗau bakance zaka je kabarin wani zaka yanka kaza. Al-isti'azatu bi ghairillah, ko ka nemi agaji da neman tsari ba daga Allah ba daga wani Allah, ko kuma ka dinga kiran wani Allah biya maka buƙata, ko ka ƙudurta cewa taurari suna da tasiri wajen canza arzikin mutum ko tsiyarsa. Yanzu ana yin wannan, gashi nan ma an fara yin na social media. Yan social media masu ilimin taurari sun buɗe, wai sai ka faɗi sunanka da ranar da aka haife ka sai su buga maka kayi arziki ko ba za ka yi ba. Akwai masu ma finja masu karanta hannu, sai a ce buɗe tafin hannunka, daga wannan zanen na tafin hannu ya ce a akwai kuɗi, a wannan mutsiyaci ne. Wa zai dai buɗe hannunsa a ce man mutsiyaci? Ko kuma ƙudurci cewa wani Allah yana da ikon cutarwa ko amfanarwa. To duka waɗannan suna cikin hatsari. To nan za mu samu mu kwana. Sai mala ya ce wal istighasatu wazzabahu lillahi wazzabhu kulluhu lillah, yanka ma ya zama ga Allah. In za a yanka a ce bismillahi, ba bismi shehi ko bismi wali ko bismi annabi ko bismi wani ba, bismillah. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alai. Sannan me? Wal istighasatu kulluha billah, a nemi agaji, tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Wa jami'u anwa'il ibadati kulluha lillahi, dukka dangogin ibada malam ya ce a yi su ga Allah shi kadai. Alhamdulillah, nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya yi, Allah ya gafarta mana ya yafe mana.